Hotunan nan saboda kafin lokaci ya ƙure ko?
To shi kenan.
Eh?
Bari in je.
Yawwa.
Gashi.
Yawwa.
Ne kake kallo na sai ka ce baka taɓa gani na ba.
Ai, wato sati ɗaya ne gani nake kamar shekara 7.
Kwana nawa ne?
Don ban ƙi yanzu ma a ce an zo nan an shafa ba. Amma hotunan nan sun yi kyau fa.
Ka duba a ciki wanda ka ga bai maka ba sai za ka iya dawowa da shi sai a sake wani.
To yanzu wannan hoton ma wane ne bai mun ba. Ai tafiya ma zan yi da su gaba ɗaya sai su duba su da za su yi aikin su zaɓi wanda ya fi ko? Don ni wannan ba wanda zan ce wancan ya fi. Bari in je.
To shi kenan. Bari in je in ɗauko gyale na sai in raka ka.
Ina son
To shi kenan za ka tafi? Ka cire zaki? A wannan. Dan Allah ko mun ya ka kai kyau. Idan ka ji gani na dan Allah ka bar za ka gani. To shi kenan sai ka zo.
In ba ki da aure kuma ba za ki damu ba, na ganin da rana ga shi ba mota, mu je in ɗan rage miki hanya ko?
Alhaji Bashir.
Ya garin ne?
Ya garin?
Ya al'amura? Ya garin ne?
Ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi mota ta ce min tsiya.
A bismillah mana.
Okay, to na gode.
Ya
Ya gida. Na ga kana ta murmushi, daga ina kake ne? Ko daga gun mutum ne kake ne?
Wallahi daga can nake, tun ɗazu nake ƙoƙarin ta bannan to ma bata banni ba.
To, a'a.
Zuwa ne na karɓo hotuna da za a yi kalanda.
Kai.
Eh, ai ya kamata ka gansu.
Okay, ya yi kyau.
Hotunan da za a yi kalanda.
Okay.
Ah, ya kamata ka gansu.
Su ne waɗannan?
Mai tabbatar ma da cewa wato so to ka san wani abu bayan hali yarinyar nan wallahi sai dai mai fatan alkhairi.
Na gode. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amma abokina ya yi sa'a wallahi, wato Salihu, a wannan lokacin zai yi wahala ka sami yarinya kamar Aisha. Allah ni nake gaya ma wannan.
To, Kamilu, a gaskiya Jamilu, dan ba ku santa ba ne.
Aisha?
Ƙwarai kuwa.
To ai bari ka ji wani abu, ni zan so ka santa ma a ido da ido. Ai da za ka ga yadda take mu'amala da mutane, take ba su girman su, wallahi za ka yi mamaki. A yanzu ni har yanzu ban ga yarinya mai irin wannan halin ba.
To, abin da nake so in ganar da ku, yadda kake zuzuta kamun kanta da nutsuwarta, a gaskiya ba ta kai nan ba. Ka gane? Domin zancen kamun kai a nan wajen gun Aisha babu shi. Ni na san ta. Budurwar wani abokina ce. Ka gane?
Aisha?
Babu irin cin duniyar da ba ta ba, wanda a yanzu idan na ɗauko ma wasu hotuna na nuna maka, kai da gani ka san an yi rayuwa. Amma abin da nake so da kai, bari Jamilu ya zo. Sai mu tafi don a gani da idon.
Ai sai dai mu je.
Ina za mu je? Har dai magana yarinyar nan ce ake ta yi har yanzu.
Salihu kenan.
Ba ka da dama.
Salamu alaikum. Shigo mana. Shigo bismillah.
Allah ina zuwa.
Malam Salihu ke.
Mutumin nan kana ɗaki ne?
Ya gari, wallahi tallahi.
Ya gajiya gida.
Malam, kana nan?
Kwana biyu.
Ya gari?
Ya gida, ya hutu.
Ya gajiya, ya gari? Sannu sannu. Alai Salihu kenan.
Na gama.
Ya me kake nema ne?
Wallahi ina ɗan duba hotuna wallahi.
Ok, da na haƙuri.
Nan zan
Kai kuma da yake wannan ko da ke kamanta ɗakin
Nan kake ajiye su to gashi. Na dai san ba sa wuce nan ne.
Amma dai ka san ba kai zan ba baƙo zan ba kuma.
Eh to ba baƙo.
Sai dai ka ba baƙo mu tun da muka saba ganin sa album.
Malam. To yaya?
Mutumin nan ba dai abin da ya dame ka. Kai kai kai. Mutumin nan mutumin. Amma kamar kai mutumin nan har yanzu dai.
To yaya? Da Allah da Allah ka dinga ɓata min rai. Wallahi
A'a to ai kaga ni hoton ne na ga yana daɗa kyau.
to ai yanzu ko da in an ka zo an jima ma ba za ka tarar da shi ba, sai na sa an fito da shi. Wallahi ba na son yarinyar nan.
A'a
Na manta da ita, na manta da ita wallahi.
gaskiya ba zai yi. Ana fa haɗe. Amma tun da ka ce kai ka canza shi kenan.
Gashi fa.
Wai haka gaba?
Ya zai
To yana bai ka bari mana ko ruwa in kawo maka dan Allah ya Bari mu tashi.
Yana da uzuri wallahi. Wallahi yana da uzuri.
Amma da kun sani ba ku zo ba wallahi, ni dai haka za ku
Ba komai, ni zan dawo, akwai magana.
Dan Allah.
Kai wani yarinya, wani yarinya.
Gaskiya na fi mata. Sai mutane da suke jiran ka gashi nan ya idar da sallah. Fita kawai zan yi fa you are lucky da ka same ni. Mu je.
Je ina ɗan ɗaga ta.
Da Allah kakka ɓata mana lokaci. Yarinyar nan tana can tana jiran mu. Duk wata magana ma yi ta mota. Mu je da Allah.
Saurare ni. Akwai abin da ya kawo ni.
Mu mana. Mu je ma yi magana a cikin mota.
Na sani. Akwai abin da
Bismillah. Me yake faruwa?
Da Allah wata tambaya nake so zan maka. Idan kana son abu, wane irin so kake masa?
An ce idan za ka so abu ka so shi don Allah mana. Me nake gani haka?
Wannan gayan saurayinta ne.
A jikinta fa nake gani.
A'a, wani a jikinta kiss yake mata, gashi ne mata kiss. Wani a jikinta. Gashi nan lokacin da aka gaya min wannan maganar I was shocked. Ban yadda ba. Na ce sai na sami evidence, gashi nan.
Kai, amma kayan nan fa sun miki kyau. Ko? Wallahi sun yi kyau. Kai, kuma na kayan yi min kyau wallahi. Sai dai in gyara miki ɗan kunnen. Amma gaskiya Lami ta iya ɗinki. Sun yi kyau. Bari in gyara miki. Daman lemun ne ban gama haɗawa ba. Shi ne kika shigo da shi? Bari in ɗauka. Mu je ka gani.
Ina.
Tashi ka tafi.
Aisha. To, ni ne Allah ya wajabta da muku komai. To, ga yadda Allah ya yi. Har yanzu dai sauƙi bai samu ba. Sai ku haƙuri da daidai gwargwado wanda mahaifiyarku take muku. Haƙuri. Musamman ga shi yanzu kin ga za ku koma makaranta.
Ba shi ka riƙa wannan magana ai. Ai mutuwa ba ta san inda ciwo yake ba, kake wannan zance. Amma Allah zai tashi kafaɗinka.
Aisha, ku kula da kanku. Ku kula da kanku. Kada ku riƙa kamar waɗansu. Tarbiyyar da aka yi muku a gida, ku riƙe ta. Musamman ke da baki da haƙuri kamar 'yar uwarki. Kula da duniya. Ke kuma ci gaba da abin da kika saba yi musu. Har Allah ya raya su. Ki zama an more ki.
In Allah ya yarda kai ma za ka tashi ko kai musu abin
Allah muku albarka. Allah muku albarka.
sha cire masa kuɗi.
Yanzu zan saboda Allah da wannan garin zan tafi ƙawayena babu wanda ke zuwa da kayan shayi.
Au, to kayan shayi ma kike nema. To yaushe rabon ki da ki ga mun sha shayi a nan gidan? A kike neman ki tafi da kayan shayi. Ba ki da gashin wance kya nemi ki ce za ki kitson wance? Kina kallo fa wasu sai an shanye kanzo ma an ba su. Sannan suke tafiya da shi makaranta. Me in kai ki haɗa kanki da wasu. Baban ki fa kina cin abin da ya riƙa gaya miki ki riƙe tarbiyyar da aka yi miki. Amma har kika gano wasu suna zuwa da kayan shayi. Ke da ba ki je da kayan shayin ba ne? Ki tashi ki je ki ɗauko kwali ki zuba kayan ki a ciki a ɗakin babanki. Tashi. Wasu suna neman gari ke kin samu garin ma wai har kike ma kuka.
Aisha, Aisha. Wani idan ki kamar kina kuka, me ya same ki? Ba komai. Ki zama tashi.
Salamu alaikum.
Ah, sannun ku da zuwa, ku shigo.
Aisha, kada in ce baki shirya. Na yi delay ɗinku, don Allah ku yi haƙuri. A Zainab Idris da aka ce ba za ki je ba. Eh to ta ya zan zo da wuri tunda ba a aiko min kati da wuri ba. Wallahi kin kyauta musu. To bari in je in shirya, na yi delay ɗin ki. Ai sauri, ai sauri. Gaya ba zan yi ba.
Gaji ne kika fito nan gurin?
Malam, me kake?
Da ke nake magana. Ha? Ina son ganin ki ne dama.
Malam, lafiya?
Yawwa, to abin nan ne.
Bari in je in ga ƙawata.
Okay. Dama ba wani abu ba ne. Wallahi tallahi ina da yawan mantuwa ne. Idan kuma ina cikin mutane, nakan yi abin da ba bai ci kenan ba. Da Allah kullum mota ta nake so na ajiye. Allah an tashi zan ba damuwa. Na gode. Zan same ki a nan.
Salamu alaikum.
Aisha, Aisha, wato sai yanzu kika dawo ko? Ne miki magana akan mu daɗewa a gurin biki. Yanzu ki zauna ɗan uwarki ta bi ki hankali, ta fi ki nutsuwa.
Mun yi sauri, wasu kuma a haihu suka dawo.
A haye, to ke a ƙasa kika taho? Shi ne saurin? Ba sai ki tashi ki je ki sallah, na san ana can ana shan shagalin biki, ba a yi sallah ba, ba magariba ba isha.
Ina ki haƙuri, ba zan sake.
Salamu alaikum. Amin alaikum salamu. To, tana zuwa. To. Kawai an ce ki zo shi kenan, ba wani tsaya ba komai, ba za ma ki tsaya in kiran ki ba ma in gaya miki, shi ne kika azababi kika fito. In an magana in kuna hira ku ai mu sai mun ja aji. To haka ke an yi zaton ajin ma ke ke ja. Ai sai ki ɗan tsaya. Ko? Yaron ma ya je ya faɗa tukun. Amma kin girko a guje. Ai sai ya ce ma ke shi ke kika damu da shi, ke kike neman sa ba shi. Sai ki.
Sani?
Ah.
Sani, ina yini?
Ina gajiya.
Ya aiki?
Ya gajiyar biki?
Ta fi lafiya.
Na san za ki koma school gobe. Shi yasa na zo mu ban kwana mu kuma ɗan yi presenting ɗin gift ɗina.
Haka ne.
Allah idan ba za ki damu ba.
Abubakar. Hadiza Ahmadu.
Ni ce.
A'a. Ga wacce Adamu Sani ba a aiko mata daga ƙofar Nasara.
Wallahi kuwa. Ya exam ɗin?
Kin san abin da ya ɗaure min kai?
Ina dai son in sani.
Wato malamin mu ta zo ta
Wai me fa?
Wai what is pollination? Abin ya masifar ɗaure min kai. Kwata-kwata na rasa abin da zan rubuta.
A question ɗinku ne ya fito? Me kika ce mai?
Yo ni kwata-kwata na manta.
Sai cizon biro kawai. Da kin zo mun yi lesson jiya da sai in gaya miki, tunda na ga jiya ba a je night prep ba. Kawai da kin gaya mai pollination is a transfer of a male part of plant, pollen grain is a female part of flowering stigma. Kin gani? Wallahi da kin zo mun yi shi kenan.
Wallahi bacci ne.
Ya aka yi? Daga ina? Wa baki?
Riƙe min, riƙe min. Ina Kamalu ne?
Kin gani tafiya zan yi.
A'a mana.
A'a.
Aisha, ya na ga kuna ta fara'a.
Kai, kai kun ga tafiya.
Ki ce yau akwai kwanan hira kenan a hostel. Shikenan sai mun haɗu. To sai mun zo. Wa ga kan Faruk. Ta ma manta da lissafin ana
Hello Aisha, bayan dukkan miliyoyin gaisuwa da fatan dukkan wani alherin Allah gare mu, yaya makaranta, yaya karatu, da fatan duk zan fara da bayyana miki sirrin zuciyata, ba don komai ba illa don kasancewa matsanancin sonki da ya dabaibaye mini zuciya, kuma in Allah ya so, duk ranar da za a yi muku ziyara, ni ne na farkon wanda zan fara dira a makarantar ku, Kamalu ya Sanda. Ab, na manta, kuma ga wani kan sarki nan, ki ringa amfani da shi.
Da Allah ki gaya min me zan rubuta.
Lokacin da kike ɗaukan hoton shi kina gani, ai ba kya tambaya ta. Sai yanzu za ki
Wai ke me yasa kike haka ne Maryam, saboda Allah da Annabi?
Ki zauna ki tunani ma kanki. Kin san eh? Kin san eh? Ba zan ƙara gaya miki ba.
Ke ma kin san da na sani ba zan tsaya tambayan ki ba, kin tsaya kina mun wulakanci wani shan complex kike yi. Da Allah ki gaya min.
Ki sa bayan gaisuwa mai yawa da fatan kana cikin ƙoshin lafiya da annashuwa.
Yanzu na haka zan sa.
Ku an sa. Kowa ɗaya.
Na ga dukkan makin faɗa.
Umma, ya jikin Abba?
A jikin Abba da sauƙi, amma an mai da shi asibiti. An masa gashi. Kuma ba ki gani ba asibiti da tsada.
Salamu alaikum.
Ina wuni? Ina gajiya? Ya karatu? Ya da sauƙi. A daure ai karatu fa. Ka ai wasa.
To Aisha, sai kin taho.
To shikenan.
To ku tsaya mana. To kun ga wannan.
Mun gode.
Aisha, sai kin tafi.
Na gode.
Umma, kin ga kawai yaya Kamalun nawa?
Kai. Aisha kenan.
Ya kamar ya na ganki. Na ga kamalin ki. Tashi ki je.
Ya Umma, wanda ji da gani.
Au. To dama za ki gaji da gani na. Hmm? Tashi ki je ki dawo.
Ai ga sayan makaranta ne.
Ai dole ne a kawo miki banda ke ba 'yar makaranta ba ce ba. A kawai to akwai kuɗi na kawo miki.
Kamaliya.
Wallahi
An kuka duba har ɗan kamata.
Amma fa a riƙe amana Kamalu. Wanda yaudara dan Allah.
Kuna da lafiya ko? Ina fata ana ta karatu.
Ya ku samarin naku ba su zo ba?
A tunda mun zo ai duk ɗaya ne.
Ya Allah.
Aisha ke.
To yanzu kin kore su kenan ke kin ji daɗi? Salu, yau mutum ne fa sai wani walwala take.
To ai na ganta ma gaba ɗaya saboda munna gaba ɗaya ta ma kasa ɗaga kanta.
Wallahi kamar na biyu ku.
A to ai abu ne mai sauƙi. Sai mu bar wa makarantar shi ke mu tafi da ke a maimakon sa.
Wannan ai shi ne an yi ba a yi ba.
Eh to, gaskiya Aisha haƙuri zaki. Don wallahi tallahi tafiya za mu. Muna da kallon bal a gaban mu. Mun zo ne dama gan mu mu gan ki. Gane ai.
Kaga kuwa lokaci ya matso.
Haba dan Allah. Yanzu fa ƙarfe 2 abin da ake yin shi da yamma.
A ta yau ta rana ce.
Ai baki sani ba. Kin san a hankali za mu tafi. Mota ba wai gudu za mu yi ba saboda kin san direct da su Umma za mu koma ko?
Amma gudu kuke yi da motan ko?
Ga dai ɗan tsaraba da Allah.
Mu hanzarta saboda lokaci ko? To Aisha.
Aisha.
Ga wannan ko? Saboda 'yan abubuwa na makaranta. Sai a mai da hankali.
To Allah kya turo mana su Umma.
To a gaida sauran mutane. Ka ga da Allah.
Wallahi ba na gajiya da kallon yarinya.
Ka zo kwana nawa ya rage a zuciya.
Yara da yara. A kin dawo?
Na dawo Umma. Ai Allah. Umma, a kuɗin da suka bani abokin Kamalu ya bani. To Umma ki riƙe mana.
To wai to in na riƙe ni ba tafiya zan da kuɗin nan ba tunda dai ma kin ga dama kina neman magana ƙarin kuɗi.
Ne gaskiya ni da haka dai Umma a ƙaro kuɗin nan gaskiya.
A'a to yanzu abin da za a yi to ko a tafi miki da wasu gida.
Wannan Kamalin ke duk kin bi kin damu da shi. Kin damu da shi. Me kike ci na haka na zuba? Kwana nawa ne?
Shigo da takalmi.
Aisha, ba wani abu ne ke gana sa na dage sai na kawo ki inda nake. Saboda ni a gani na gaskiya idan muka komo nan muna hira za mu fi samun kwanciyar hankali. Don gaskiya fi sabilillahi ba na samun nutsuwa a hira da muke da ke a tsohon gidanku. Kuma sai na ga ya dace kin ganin gidana ne. Kin gane? Da haka ki saki jikinki da ni. Kin san ni mai son ki ne, ba wani abu da zai zo ya cuta. Nan falo na ne. Ga shigo mana. Hmm? Menene? Aisha, kamar yadda nake ganin ki, in kika duba soyayyar da nake miki, ke kanki kin san soyayya ce ta zahiri. Aisha, ba zan yi abin da zai zo ya damu zuciyarki ba. Ki sani, ina nuna miki soyayya ne ba wai dan ina ƙin ki ba. A'a, sai dan in tabbatar da cewa duk duniya babu mai ƙaunar ki irina. Na san za ki yarda da ni tun da har na kawo ki muhallina kika gani. Ba kowace mace a duniya za ka kawo inda nake ba. In fact, saboda na yarda da ke. Na san kuma soyayyar mu za ta ɗore. Ba wai ina fatan ta dakushe ba, a'a, ina so ta je har ga aure. Ina son mu zauna a nan ba don komai ba saboda na ga zai fi samun, za ki fi samun sakewa, ni kaina zan fi jin daɗin hira da ke.
Wani irin rabuwa ka ce kina nufin shi kenan sai gobe? Kai abin da za ka In ka ce rabuwa ta damun gaba kake yi.
To ai ni gani nake yanzu muna ko?
Wallahi ina ga ai da ruwa da iska babu abin da zai iya raba ni da kai a duk inda nake wallahi.
Ko? Kina karya min da zuciya idan kina irin wayannan maganganun. Ha? Da Allah yanzu in kin shiga gida, da Allah kina shiga suru ki tana. Ko ɗan yayi ki dawo.
Ai ina shiga sallama na kai ne.
Ko? Shi yasa nake son ki fa. Aisha, Aisha.
Kamar.
Alright. Ga wannan.
Har da wata ɗawainiya haka?
Na san
To shi kenan, na gode.
Yanzu Aisha, abin da ke kin kyauta kenan.
Umma, ni da Kamalu ne.
To ke da Kamalu, sai aka da ke ku fita, ke da Kamalu ku tafi wani waje?
To Umma, kwana nawa ne tunda na riga na gama makaranta.
Kin gama makaranta ko? To ki yi a hankali, mutanen yanzu ba tabbas ne da su ba.
Umma, gidansu muka je har na gaishe da baba.
A haka?
Kamal, saboda Allah wace ce wannan? Kai da waye wace ce wannan? Ina ka santa?
To shine ko sallama babu. Zauna mana, zauna.
Kamar ya zauna, ya za a ce mun zauna saboda Allah. Gaskiya ban san irin wannan abu.
No, guri na kika zo ko gurin da ke zo? Yanzu a ce yarinyar nan baki santa ba? Baki san Hamza abokina ba? Ai saurayinta ne sun bata ne shine ya kawo karar ta guri na. Lala ne saki ranki mana. Kin san ba zan yaudare ki ba. Wallahi. Wallahi ya aka.
Amma gaskiya ban san irin wannan.
Zo mu cikin. Wallahi ni na san yanzu ba ki yadda ba. Amma wallahi ko jiya sai da na tabbatar.
To me zai hana ni yadda na yadda ma.
A'a, za ma ki yadda ne, na san akwai time da za ki yadda. Wallahi rashin gani na na san, amma na tabbatar zan zo yau.
To shi kenan. Kar dai ka sa ni jira.
Wallahi zan zo. Wallahi kuwa ɗan manta. Wallahi tallahi.
Kamalu, wurin ka na zo.
Zauna mana.
Ba zama na zo yi ba, ganin ka na zo yi, ina da magana da kai.
Ki zauna mana ko?
Ina da magana da kai. In kun gama ina jiran ka a waje.
Ina jin ka.
Malam, kai fa nake jira.
Kin gane?
Ba da kai nake yi ba.
Zan jira ka a gidan ba matsala ko?
Malam, kai nake jira.
Wai dan Allah dan Annabi me kike nufi ne?
Ni ne na ce maka kai nake jira ko?
Idan zaki duk abin da zaki gaya min ki zo ki gaya min. Menene kin ga ba na iya ɓoye mata komai. Idan ba za ki zauna ba da Allah da Annabi ki fita. Binta ki ga ita ma da ta zo nema na zuwa ta zauna. Ki zo ki zauna mana. Wani abu ne? Ha? Baby. Kin gane? Dala ki mana gandan ko?
Ina jin ka.
Ko ki wani abu ne ba ka kira.
Mutum ne.
Allah sai dan na kin gane wallahi.
Aisha, Aisha, kin ga abin da nake gaya miki ya zo ko? Ko? Na suke gaya miki ki hankali da mutanen yanzu. Kika ki kika sa kafa kika furje. Ko da yake dan na san kin san malam ba shi da rai ne da ina da rai ba ki san ki yi wannan ba.
Gashi ko abinci ba ki ci ba.
To me ba ban gaya mata ba? Ko ba kan idan ki nake mata magana ba. To ai kin ga irin ta. Allah ya ji kan malam.
Malama, menene da Allah? Ya za ki zo mun ƙofar gida ki zauna?
Na zo ne abin da ya faru kwana biyu kana mun amfani na rasa abin da zan yi.
Dala kin gane ko riga idan ta tsufa canja wata ake a kawo sabuwa. Dan Allah dan Annabi ya sana ki ƙyale naka. Ba na yi dole ne, dole ne an taɓa son dole ba na yi a ƙyale ni mana. Ana ta maguzan kirki wa ke ta irin ki ƙyale ni da Allah.
Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka rufa min asiri kawai.
To bari an gaya miki, gidan nan da gidana ne ko? To da Allah da Annabi you walk out. In kuma ba za ki iya fita ba ki zauna.
Jikina ne ke ciwo kuma yana yawan bugawa.
Kin ci abinci kuwa? Taso. Sannu. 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 Taso ki zauna. Sannu. Anya ba tunani kike ba kuwa? Ki je pharmacist a baki maganin nan ki dinga shan su kullum, kuma ki rage yawan tunani. Kin ji?
Sannu dai malama. In ba ki da aure kuma ba za ki damu ba, na ganin da rana gashi ba mota, mu je in ɗan rage miki hanya ko? Hmm? Na? Tausaya miki ne saboda ranar da ake yi a gari. To, ina ganin nan gurin za ki fi samun mota. Duk da dai nan ɗin ma da rana, amma zai fi miki sauƙi. Ko? Yawwa ta. Amin amin.
Na gode fa.
To, sai an jima.
Ki ɗauka ki sha mana, Aisha. Ai zan sha. Aisha, wai lafiya kuwa? Na ga a ɗan wannan lokacin duk kin bi kin canza min.
Lafiya ƙalau, Maryam.
Kuma gashi duk kin yi baƙi, kin rame. Wai lafiya kuwa?
Wallahi halin rayuwa ne kawai, ba wani abu ba.
To wai tsaya ma. Kun yi ku aure da Kamilu?
Ban yi ba.
Ba ku yi ba. To me ya jawo wannan, Aisha?
Idan ba za ki iya zama ba, wallahi tallahi ban da lokacin ki.
Walk out, walk out. Ba na yi dole ne, dole ne, dole ne, dole ne. An taɓa son dole, dole, dole ne, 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 dole ne.
Amma gaskiya Aisha, Kamal ya cuta rayuwarki. Amma kuma zai ga sakayya a wurin Allah da gaggawa.
Ba laifin shi ba ne Mariya. Inda na ji abin da kuke gaya min, ko kuma abin da Umma take gaya min, sai ku ga duk da haka ba ta faru ba.
Ina gajiya, ya kike, ya gida? Ina zuwa haka?
Allah ya aike ni ne zan je gida.
Ok, ya sunan malama?
Suna na Aisha.
Malama Aisha. To, bari rage miki hanya ko?
Ai na riga na kawo gida, can ba zan je gida.
Ok. Sunana Bashir.
Salamu alaikum. Anti Aisha. Ba sai na ce in kawo miki yana mota. Sai kin wani kusa kusa da
Za ki mamakin da kika ji an ce ina neman ki ko?
Gaskiya kam.
So ba wani abu ba ne gaskiya, tun lokacin da muka haɗu ina ƙoƙarin ce wani abu Allah bai sa ba. Amma yanzu gashi na yi tattaki. Na zo na ainihin yaɗa manufata.
Kamar me fa?
To ai kin san dai ba sai na tsaya dogon bayani. Da mutumin da ya ɗauko ƙafa ya zo gun mace, namiji gashi gun mace, ai sai kuma maganar soyayya. So ina fata dai zan shiga ko?
Me zai hana?
Zan je kai kayan. Anta Aisha, ga shi wani yaro ya ce a kawo miki. Daga ina? In ji Bashir. Wai me kike yi a waje ne? Ba komai.
Sallama a gare ki Aisha Isa. Bayan gaisuwa da fatan kina nan lafiya. To hakika zan so na bayyana godiyata ga Allah da na kasance a cikin waɗanda Allah ya sa ba yaudara nake son ki ba. Illa dan tsammanin zan samu mace ta gari, wadda kuma nake ganin a tare da ta zan sami aminci da amana. To amma ashe ba lallai na samu haka yanzu ba. Don haka na yi wa Allah godiya, duk da cewa sai a ƙwararren lokaci ya fahimtar da ni illar abin da na tunkara. Da fatan abin da kika rufe ni da shi na alaƙar ki da saurayinki Kamalu zai zama alheri a gare ni. Sai an jima, Bashir Baffa.